Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 39. Cikin jin daɗi Inna Larai ta ce, "Ridwan, daman ina so in faɗa maka kowace ce mahaifiyar Faridat." Daga Amatullah har Ridwan ɗago kai suka yi suna kallonta. Isowar Mansur ne ya sanya su mai da kallonsu a kansa, ganin ya fito yana murmushi. Mansur ne ya furta da, "Muna jinki, Inna Larai." Ya yi furucin yana mai zama akan kujerar kusa da Mansur ɗin. Musabaha suka yi cike da mutuntaka. Kana suka mai da kallonsu akan Inna Larai jin ta fara da faɗin, "Ku tattaro hankalinku mana." Da murmushi Mansur ya ce, "Ai kunne ke ji, mu dai muna sauraron ki." Ya yi furucin yana kallon yadda Ridwan ke jinjina kai, alamun maganarsa gaskiya ce. Daga ɓangaren Barista Hadiza kuwa, emergency aka zarce da ita, inda ɗimbin likitoci ƙwararru suka raja a kanta domin ba ta taimakon gaggawa. Matar da ta zo ta aikata mata wannan mummunan al'amarin, ba su yi nasarar kama ta ba, domin duk yadda suka yi yunƙurin kama ta, abin ya ci tura ganin yadda ta nuna musu bindiga. Hakanan suna ji suna gani ta fice daga ma'aikatar. Barista Sani cike da damuwa yake safa da Marwa, domin ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Babban tsoronsa shine kada acid ɗin ya kashe matarsa. Likitoci sun kai su 10 akan Hadiza, sun yi iya ƙoƙarinsu ganin sun tace jinin Hadiza domin musanya mata da wani jinin. Babban likita da ke tare da su cikin bada umarni ya ce, "Don Allah tafi ka ce za a mata dashen jini. Maza maza emergency, mijin nata ya sanya hannu," cewar likita cike da bada umarni. Likitan na ƙoƙarin fita daga ɗakin operation ɗin domin isar da saƙon. Cikin hanzari dakta ya dakatar da shi ta hanyar kiran sunansa. Idanun dakto na kan Hadiza, cikin damuwa ya ce, "Ba sai ka tafi ba, domin na ga kamar matan nan ta cika." Ya ƙara zancen cikin rawar murya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dukka ɗakin suka ɗauka suna yarfe hannunsu cikin tsananin tashin hankali. Kallon fuskar Hadiza suke yadda ya yi wasai kamar za ta yi dariya. Cikin ruɗewa dakto ke ƙara sanya abun gwaji akan ƙirjinta. Still dai babu numfashi. "Oh my God," ya furta yana mai rufe mata idanu cikin sanyin jiki. Nan da nan ya ja zanin gadon da take kwance a kai ya rufe ta, kana ya kalli yaransa tare da faɗin, "Kuna iya fita," ya yi furucin yana sauke nauyayyar ajiyar zuciya. Su kam likitocin suna fitowa, Barista Sani cikin azama ya sha gabansu. Muryar Sani na rawa ya ce, "Ku faɗa min gaskiya, me ke faruwa ne? Fiye da awa 2 babu wani bayani," ya ƙarashe zancen cikin kuka. Kallonsa suke idanunsu cike da hawaye, kana suka kalli junansu tare da kama hannayen juna suka fice ba su ba shi amsa ba. A ruɗe Barista Sani ke kallon 'yan uwansa da 'yan uwan matarsa, cikin ihu yake faɗin, "Ya za a yi in kawo matata, amma sam sun mai da ni mahaukaci, ba za su min magana ba. In sun kasa ne su bani ita in kai ta babban asibiti, wannan ai wulaƙanci ne." Hango dakta ya yi ya fito daga emergency, hakan ya ba shi damar yin shiru, idanunsa cike da hawaye ya hanzarta ƙarasawa gabansa. "Dakto, ina matata? Na ga ka fito kana goge zufa, da fatan an yi nasara ko?" Ya ƙarashe zancen cikin ruɗewa. Dakto kam rasa abin faɗa ya yi, hakan ya sa shi kai hannunsa kan kafaɗar Sani. Murya raunace ce, "Haba, ya kake abu kamar ba musulmi ba? Ai insha Allah matarka ta dace da duniya da kuma lahira," ya yi furucin yana kallon yadda 'yan uwa da abokan arziki har ma da abokanan aikinta duk sun kewaye shi.
Wani wawan shaƙa dakta ya sha daga Barista Sani, cikin zazzare idanu ya ce, "Wallahi baka isa ka ce min matata ta rasu ba, yanzu kai ma zan kashe ka." Da ƙyar da ƙoƙari ma'aikatan asibiti da security suka ƙwaci dakto daga hannun Sani. Dakto mai da ajiyar zuciya ya fara cikin ɗacin rai, kana bakin sana rawa ya ce, "Ba ni na kashe matarka ba, wacce ta yi laifin ita za ka nema, amma za ka wani shaƙe min wuya? Na yi maka uzuri don mutuwa ta yi, ba don haka ba wallahi ba zan ƙyale ba." Ya ƙara zancen yana mai tafiya ofis ɗinsa. Wani irin kukan kururuwa Barista Sani ya yi, ya daka tsalle sama ya faɗo ƙasa sumamme. Nan fa asibiti aka rikice, aka yo kansa gadan-gadan, ganin yadda duk wajen ya ɓaci da jini. Mahaifiyar Barista Hadiza cikin kuka take kiran sunan Sani. Kana mahaifiyar Sani ita ma ta kama hannunsa gam tana kuka mai gunji. Mahaifin Hadiza kam rikicewa ya yi, banda inna lillahi babu abin da yake furtawa. Nan fa kowa wurin salati aka ɗauka, ana kuka. Sakatariyar Hadiza kam hawaye duk ya wanke mata fuska. Ƙarfin hali baban Hadiza da 'yan uwanta suka yi tare da zuwa ofis ɗin dakto. Likitoci kuwa cikin zafin nama suka zarce da Sani emergency domin ba shi taimakon gaggawa. Dakto na zaune ya ga shigowar iyayen Hadiza, cikin sanyin jiki yake kallon su, hannunsa na kan wuyansa yana shafa man zafi. Gyara zamansa ya yi yana kallon su. "Barka da aiki dakto, ka yi haƙuri da abin da ya faru, wallahi baya cikin hayyacinsa ne. Sannan don Allah ka taimaka, don girman Allah, ya suma, wallahi an shiga da shi emergency." Suka ƙara zancen cikin rauninsu. Dakto kallon su yake cike da tausayawa tare da faɗin, "Subhanallah, suma yayi kenan, mu je," ya yi furucin tare da tashi domin zuwa emergency. Daga ɓangaren Isa Sharifai kuwa, hotel suka sauka shi da aminin nasa. Kiran layin da aka basu na wacce ta san inda Usman yake suka shiga yi. Wayar tana ringing ba a ɗagawa. Cikin damuwa suke faɗin, za ta ɗaga, ƙila tana wurin da ba ta so ta amsa kira ne. Daga wannan tunanin kowannensu ya shiga wanka suka shirya tsaf cikin shigarsu ta alfarma.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Isa Sharifai zama ya yi bakin gadon nasu, kallo ɗaya za ka masa ka gane tsantsar ramar da ya yi, har wani ramin wuya ya aje. Ƙara dialing ɗin nambar suka yi, cikin sa'a kuwa aka ɗaga. "Ina wuni Hajiya, muna garin Abuja yanzu haka, kuma muna buƙatar information da komai, muna yin tozali da shi, kuɗinki cash za mu baki. Baki da matsala da mu," cewar Sharifai cikin sanyin murya. Can ɓangaren muryar matar ƙasa-ƙasa ta ce, "Alhaji, ka zo unguwar Gwarinpa, yanzu zan maka text na address ɗin gidan da yake. Kana zuwa ka ce wa mai gadi wurin malam ka zo, zai barka ka shiga. Zai nuna maka Balarabe, amma wallahi kana ganinsa kar ka tsaya ɓata lokaci a gidan. Dan gidan cike yake da jama'a da kasuwa, yadda ka san a waje ne. Kar ka bari hankalin jama'ar gidan ya dawo kanku. Ku je ku yi uzurinku, kuna ganawa da shi, ku hanzarta barin gidan nan." Ta ƙarasa maganar murya na rawa. Isa Sharifai riƙe da haɓarsa yana nazarin wannan wanne irin murɗaɗɗen gida ne wanda ɗansa yake ciki da har za a dinga masa sharuɗa. "Babu damuwa, ina jiran text ɗinki." Daga haka suka yi sallama. Ko minti ɗaya ba a yi ba saƙon text ya shigo wayar. Hakan ya sa cikin hanzari suka tafi domin kama hanyar da zai kai su gidan. Ɓangaren su Inna Larai kuwa cikin kuka take kallon Amatullah. Kana murya na rawa ta ce, "Amatullah, ke ɗiyar Maimuna ce, kuma wanda ya rene ta shine wanda yake cikin gidan nan. Mama da kike gani ita ce ta kula da mahaifiyarki kuma ta aurar da ita." Raurau da idanu Amatullah ke kallanta, kana shi ma Ridwan ya kalli Mansur da ke baza kunne don jin abin da bai sani ba. Mama kan murmushi ta yi tana mai saukar da kanta ƙasa. "Mu uku ne a wajen mahaifinmu. Alhaji Ahmad shine babban yayanmu, sai Khadija, sannan ni autarsu. Mahaifanmu sun kasance masu rufin asiri, don duk gatan duniya babu wanda ba mu samu ba. Amma sai dai kash, kakarki Khadija Wato irin matan nan ne masu matsalar ƙwaƙwalwa, ko in ce mai taɓin hankali. A haka aka haife ta, kuma duk cikinmu ita ce star. Domin Allah ya bata mugun kyawu da diri, don duk wanda zai kalle ta, in har daga nesa ne, zai mata kallon mai hankali. A hakan kullum iyayen namu suke sintirin kai ta asibiti domin karɓa mata magani. Domin dakta sun faɗa tana iya warkewa. Wasu likitocin sun ce a haka za ta mutu, ai ba za ta taɓa warkewa ba. Daga ni sai Alhaji Ahmad, mu biyu ne muke zuwa makarantar boko da Islamiyya. Ita kuwa makarantar irin masu lalura ake kaita. Mahaifanmu sun kasance masu ba da taimako a cikin unguwa da kuma wajen unguwa. Hatta 'yan uwan mamanmu da 'yan uwan babanmu duk sun samu rufin asiri sanadiyar mahaifinmu. Kwatsam wata rana tafiya ta kama mahaifinmu daga garin Kano zuwa garin Zamfara. A nan ne ya haɗu da mummunan hatsarin mota wanda a nan take ya rasu. Dan ba a yi saurin jin labari ba sai washe gari. Babban tashin hankali muka shiga daga mu har mahaifiyarmu da 'yan uwansu da abokan arziki. Mun shiga mummunan tashin hankali sakamakon babban rashin da muka yi na babanmu, bangon dafawarmu. Sosai aka yi tsanani wurin ɗauko gawar babanmu daga hanyar Zamfara zuwa garin Kano. Ko da aka kawo shi, nan fa koke-koke ringa tashi. Ƙaninsa kuwa yadda kika san zai mutu don kuka. Haka sauran su ma suka yi ta nuna tausayinsu. Ashe daman soyayyar ta waje ce bata kai ciki ba. Bayan zaman 7 da rasuwar mahaifinmu, nan ne manyan abokansa da suka nuna mana tsantsar soyayya suka zo da lauyansa, suka yi ta lissafo bashin ƙarya da gaskiya, inda a ƙarshe suka ce ai gidan da muke ciki shi kaɗai ne abin da muka mallaka. Babu komai da ya rage masa cikin asusunsa na banki. Mun koka matuƙa akan wannan mummunan labarin. Sakamakon haka ya sanya mahaifiyarmu sanya gidan namu a kasuwa. Haka ta siyar da shi domin samun abin da za mu ci. Yau da gobe ta wuce wasa, ita ce komai namu, ita ce makarantarmu. ‘Yan uwanmu kuwa da suka fi kowa moriyar abbanmu, tun rasuwar babanmu, babu wanda ya ɗauki ko biyar ya bamu da sunan taimako. Kwatsam aka wayi gari hatta biyan kuɗin haya ya gagari mahaifiyarmu. Duk inda take tunanin samun kuɗi, duk ta je, amma duk wanda ta je sai dai ya ce mata ai wallahi lokacin da ake ciki babu kuɗi. Wasu sukan ɗauki 500 su bata, wasu kam sai dai su bi ta da shan kunu. Ganin yadda take wahala da mu, ya sanya ta fara ɗora mana talla. Da ni da Khadija, muna fita talla, duk wanda bai yi niyyar siya ba, zai siya ko don ya kalli kyakkyawar surar Khadija. Wata rana mun fito talla, muna yawo cikin gari. Na bar Khadija domin kai wa kwastoma na aya, ko da na dawo ban same ta ba. A nan na sauke faranti na ina ta zagaye da cigiya. Wani bawan Allah ya ce min ai ya ga Khadija a ɗakin wani saurayi. Nan fa hankali na ya tashi, cikin tsananin damuwa na isa. Yana jagwalgwala ta son ransa. Hannunsa na cikin rigarta. Ita kam tana zaune, banda yawo babu abin da ke tsiyaya a bakinta. Cikin tsananin tashin hankali na yi maza na je na janyo ta. Shi saurayin kuwa na fara zazzaginsa. Ina faɗin yadda ka wulaƙanta 'yar mutane domin kana ganin ba ta da wayo ko za ta iya kare kanta, kai ma sai an lalata ƙanwarka. Muna hanya muna tafiya ina kuka har na ɗau farantin tallana, sai da muka sake koma na ɗauko nata. Ko da muka je gida ba mu sanar da abin da ya faru ba, gudun hawan jinin mamarmu kar ya tashi. Cikin wannan yanayin da muke ciki, kullum idan mun fita talla, maza za su dinga janta suna shashafa jikinta. Ganin abin zai ci gaba ne ya sa na sanarwa da mahaifiyarmu. Tun daga wannan ranar ta daina ɗora mana tallan aya. Sana'ar suyan aure muka fara a ƙofar gidanmu har zuwa lokacin da Allah ya fito min da miji na aure. Shi kuma yaya Ahmad dama ba zama yake ba, yana zuwa yawon neman abin da zai kawo mana gida. Bayan bikina da wata 2, yaya Ahmad ya samu aikin direba a garin Abuja. Har Allah ya fito da mamanmu mijin aure bayan nan. Ita kuwa ganin auren ya zamar mata dole ne, ta sa ta amince domin wahalar da take sha ya yi yawa. Haka nan ta amincewa Alhaji Bashir, aka yi aurenta ta tare a gidansa tare da Khadija. Hakikanin gaskiya Alhaji Bashir ya riƙe Khadija tamkar ‘yarsa ta cikinsa. Haka ma matarsa ba ta da matsala da mahaifiyarmu. Sun kasance kamar abokai a cikin gidan, komai nasu tare suke yi. Wani lokacin Khadija takan fita daga gidan ba tare da an sani ba. Haka nan ita da kishiyar za su fita neman ta, kuma duk inda za a ganta Maza ne a wajen suna jagwalgwalata don albarkatun da Allah ya mata a jikinta. Wannan dalilin ya sa mahaifiyarmu ɗaure ta a gida. Kwata-kwata ta hana ta fita, tana ɗaki a ɗaure.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Kwatsam wata rana, babban ɗan Alhaji Bashir ya dawo daga bautar ƙasa. Nan fa ga Khadija ɗaure a ɗakin mamarmu, don lokacin ya nuna mama shi fa yana son ta, don yarinyar kyakkyawa ce. Mama tana faɗa masa lalurarta, tun daga lokacin ya janye batun a bashi aurenta. Wata rana mama da uwar gidanta suka fita unguwa, babu kowa a gidan. Khadija kaɗai aka bari a gidan, a ɗaure cikin igiya a ɗaki. Shi kuwa babban yaron mai gidan yana shigowa ya ji ƙarar faɗuwar kwano. Cikin hanzari ya ƙarasa domin ganin me ke faruwa. Yana leƙawa ya ganta tana shure-shure, alamun tana son kwancewa. Shi kuwa cikin hanzarinsa ya ƙarasa ɗakin, inda a nan ne ya ji buƙatar Khadija ta kama shi. Kasantuwa yadda Allah ya mata da kyawun sura wanda take ɗaukan hankalin maza. Nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba ya kwance ta, a nan fa mai afkuwa ta afku tsakaninsa da Khadija. Mamanmu cikin gajiya ta ƙaraso gida, tana buɗe ƙofar ɗakinta idanunta ya sauka akan Mujahid. Yana abin da bai kamata ba da Khadija, kuma cikin rashin tsoro a ɗakinta. Salatin da ta doka ne ya sanya shi dawowa hayyacinsa. Cikin hanzari ya miƙe zumbur tare da ficewa daga ɗakin. Kaɗan ya rage bai buge ta ba, don ya tsorata da irin kallon da take binsa da shi. Yana fita ta sanya salati, cikin ihu ta fara faɗin, "Jama'a, ku zo ku taimaka min, ya haikewa marainiyar Allah." Ta ƙara zantukanta cikin kuka. Mahaifiyar Mujahid tun daga hanya take jin tashin hayaniyar mutane. Ana ta shiga gidan, kowa yana ta Allah wadai da abin da Mujahid ya aikata. Mahaifiyarsa tana ƙarasowa kuka ta sanya, tana faɗin ya cuce ta, wannan ba tarbiyyar da suka bashi ba ne. Mahaifin nasa yana jin labari sosai ya rikice, cikin damuwa ya sanya aka kai Anti Khadija asibiti. Sai da ta yi 'yan kwanaki kafin a samu kanta. Bayan wata 2, nan fa aka fahimci ciki ne da ita. Hankalin mamarmu tashi ya yi, tana sanarwa da mai gidan nata. Ce mata ya yi, a bar yarinya ta haifa, tunda Allah ya ƙaddaro. Da wannan shawarwarin ne Khadija ta yi renon ciki da taimakon kishiyarta. Kuma tun lokacin da ya aikata wannan ta'asar, barin gari ya yi, bai ƙara dawowa ba. A haka ta yi ta renon cikin har ta haihu. A ranar da ta haihu, a ranar mamata ta ɗauki jaririyar ta baiwa maman Mujahid domin tana buƙatar ta kula da ɗiyarta. Maman Mujahid cikin tausayi da ƙauna da take wa bebin ta sanya mata sunan mahaifiyarta, wato Maimuna. A hannunta Maimuna ta taso har ta shekara 5 a duniya. Tana da shekara 5 a duniya Allah ya yi wa kakarta rasuwa. Tun daga wannan lokacin riƙonta ya dawo hannun Alhaji Ahmad na nan Abuja. Mamarmu ta aiko ta Abuja ne don gudun gori da bakin jama'a. Alhaji Ahmad shi ne ya ci gaba da riƙon Maimuna, shi da uwar gidan da ke zaune gabanku, kuma ta samu kyakkyawar kulawa. Tun daga karatun boko har na Islamiyya, ta kasance yarinya mai nutsuwa da kamun kai. Ko lokacin da mamarmu ke zuwa Abuja da Khadija, tana kallon mahaifiyarta tana kuka mai gunji, tana kuka mai nuni da tausayawa a halin da mahaifiyarta ta tsinci kanta. Yanzu daman wannan ita ce ta haife ni, da babu ita da ba zan zo duniya ba kenan. Dan tayi tayi a nuna mata mahaifinta. Mamarmu ta ce tun tana jaririya ya tafi, har yanzu ba a san inda yake ba. Lokacin mamarmu tana cutar ajali, a lokacin ne ya bayyana, yana kuka yana roƙanta gafara da ta yafe masa, sharrin sheɗan ne. Ita kuwa nan take ta ce ta yafe mai, kuma ya nemi a bashi Maimuna da ya tafi da ita can garin da yake, inda yake zaune da matarsa, wato Sokoto. Nan fa mamanmu ta ce sam ba za a bashi ba, haka nan ya haƙura ba dan ya so ba. Kuma Abujan ma ko alama bai taɓa sanin inda take ba. Bayan rasuwar mamanmu ne ya ɗauki Khadija ya fita da ita waje don nema mata magani. Sil da babu wata nasara, domin likitoci sun nuna kawai haƙuri za a yi. Wasu abubuwan za a yi ta zama ne ana koya mata, kuma ba lallai ne ta haddace ba. Har ya nemi ya ɗaura aure da ita a hakan ya kai ta Sakkwatan. Nan fa matar shi ta hau bala'i, Wai zai auro mata mahaukaciya ya kawo mata gida, wata ran ta shaƙe ta tana barci, in har sai ya zauna da Khadija, ita sai dai ya sake ta. Shi kuwa haka nan ya haƙura ba dan ya so ba, dan ganin yaransa da suka haifa. Ita Khadija ba ta da hankalin da za ta iya duba su. Nan dai aka bar zancen auren. Nan ta ci gaba da zama a garin Daguzo tana rayuwa, don ko an kawo ta nan Abuja takura mana take, akan sai dai ta koma inda ta fi so. Bayan girman Maimuna ne, Alhaji ya haɗa ta da Usman Balarabe, direban Alhaji Muhammad Mai Nasara, kuma a baya mai gadinsa ne. Yana kai Sirduwan makaranta suna 'yan yara, ba su fi irin shekara 8 zuwa 9 ba. A nan makarantar ne direban ya haɗu da Maimuna, har soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Tana kammala sakandare, Alhaji ganin kamar yanzu sam hankalinta baya kan karatun, ya samu Muhammad Mai Nasara akan batun neman auren da Usman Balarabe yake wa 'yar wajensa. Shi kuwa mutumin kirki Muhammad Mai Nasara sosai ya ji daɗin hakan, a cewarsa, ai Balarabe ya zama ɗan gidansa, duk da bai san asalinsa ba, amma yana masa kyakkyawan zato. Ba ɗau lokaci mai tsawo ba aka yi bikin Maimuna da Balarabe. A nan gidan Muhammad Mai Nasara ta tare a ɗakin da Alhaji ya basu. Nan take rayuwarta cikin ƙasƙanci wurin Saratu. Inna Larai ta yi shiru, hawaye cike da kurmin idanunta. To yanzu tana ina ita Maimuna? Rudwan ne ya yi saurin tarar numfashinta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.